'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da haukacewar shahararren daraktan fim mai suna Ashiru Nagoma. Kamar yadda za ku ga yana ta yawo a social media cewa wannan bawan Allah an jarrabe shi da ciwon hauka, a inda za ku ga hotonsa yana yawo gashi nan a cikin yanayi mara daɗi, yanayi wanda yake mara kyan gani. Yayin da za ku samu mutane suna ta maganganu a kai kala-kala, wasu sun ce abokan sana'arsa na fina-finan Hausa su ne suka jefe shi ya haukace, wato abokan hamayya. Duba da cewa mutum ne shahararre, mutum ne da suka mayar da suke faɗi da Allah ya ba shi hazaƙa da basira da zalaƙa, Allah ya hore masa kaifin basirar da in yi abu dandanan abin zai shahara sama da na waninsa. Sai ake zargin kowannen ce ta sa wasu daga cikin abokan husuma daga mahassadansa suka yi sihiri. Babu shakka wannan abin dubawa ne, domin yin sihiri a tsakankanin al'umma tabbataccen abu ne. Kar ku manta da bidiyon da muka saki, wanda muka shiri na musamman a cikin satin da ya gabata, cewa wata budurwa saurayin da ya nemi aurenta bai same ta ba, daga bisani ya jefe ta bisa ikirarinsa cewa zai jefe ta in ma ta mutu ɗin a sa shi a wutar, ai ƙarshe dai zai fito. Ya bayyana cewa har ɗan uwansa ma ya taɓa masa sihirin da ƙarshe barin duniya yi. To bayan ya yi irin wannan firici, kamar yadda yana nan a cikin bidiyo na da na saki, za ku gan shi a cikin channel ɗina mai taken "Hira da saurayin da ya kashe budurwarsa da sihiri". Hira da saurayin da ya kashe budurwarsa da sihiri. Kana rubutawa bidiyon zai bayyana a gare ka, ka kalle shi, yana da muhimmanci sosai idan Allah ya sa baka kalla ba. To, ‘yan kwanaki da yin wannan kuma wannan baiwar Allah ta rasu. In kana so ka ji cikakken bayani, ka koma ka nemi wancan bidiyo. To wannan ma izina ne, dalili ne karara akan cewa sihiri yana tasiri. Duk da yake wasu sukan yi ƙoƙari su karyata, su ce sihiri baya wani tasiri. Mu muna cewa sihiri yana tasiri, amma ba zai tasiri ba har sai da izinin Allah. Izinin Allah ɗin ta fuskar ƙaddara, ba wai ta fuskar shari'a ba, domin ta fuskar shari'a Allah bai yarda da sihiri ba, amma ta fuskar ƙaddara Allah ya ƙaddara alkhairi da sharri za su faru a ban ƙasa domin ya jarrabi mutane. Almuhim, menene dalilin kawo maganar haukacewar wannan bawan Allah? Dalilin kawo maganar haukacewar wannan bawan Allah domin mu fa'idantar da mutane, mu ba wa mutane magani na hauka. Domin shi wannan ciwo na hauka wani ciwo ne wanda ana iya haihuwar mutum da shi har ya girma bai tashi ba. Mutum zai iya ɗaukar shekaru masu yawa, ya haura shekarun balaga, ya haure shekarun ƙuruciya, sai bayan ya kama shekaru na girma wannan ciwo sai ya motsa, dama can da shi aka haife shi. Ta yiwu kuma akwai ciwon da zai iya samun mutum da babu shi kwata-kwata, lami lafiya yake rayuwa, amma daga bisani Allah sai ya jarrabe shi da taɓin ƙwaƙwalwa, ko dai bisa wata ƙaddara da Allah ya barwa kansa sani, ko kuma bisa wani ciwo wanda zai riske shi ba tare da an san wani ciwo ba ne, ko kuma ta dalilin wasu magauta waɗanda za su yi amfani da aljanu da wasu itatuwa na sihiri su haukata masa ƙwaƙwalwa. Wannan sanannen abu ne. Kaga kenan babu wani ɗan adam da zai ce ni lafiya ta lau, a dangina babu mai hauka, iyayena ba su yi ba, ‘yan uwana ba su yi ba, ni kaina ban taɓa wata cuta ta aljanu ko wani abu da yake kama da rashin lafiya ba. Wannan ba zai zama hujja ga mutum ba ya je ya saki jiki ya sakankance, domin a kowane lokaci idan Allah ya so yana iya jarraba ka da wannan ciwo na hauka. Zan ba ku misali: ciwon zazzaɓi, ciwon kai da sauran cututtuka. Cututtuka ne da ka iya zuwa ka iya tafiya. Su kaɗai misali ne akan kowace irin cuta, sawa'un cuta ce da take karya garkuwar jiki, ko cuta ce wacce take taɓa hankali, ko kuma a'a cuta ce wacce ta shafi zuciyar ɗan adam. Gaba ɗaya dai cututtuka suna iya riskar ɗan adam a lokacin da bai sani ba, bai kuma shirya ba. To idan haka ne, menene mafita? Ta ya za a in kare kaina daga faɗawa cikin waccan matsala? Fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah subhanahu wataala ya siffanta shi da cewa azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai cutar da ku. Annabi zai dame shi, ba zai shiru ba har sai ya nuna muku wannan abin sharri ne, ku nisance shi.
Harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne a gare ku, ma'ana duk wani abu da zai amfani da ku, Annabi baya iya haƙura har sai ya bayyana wa al'ummarsa cewa kun ga wannan abun abu ne da zai amfani da ku a lahirarku, ko kuma abu ne da zai muku amfani a duniyarku. Face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa al'ummarsa, ya kwaɗaitar da su. Kaga kenan wannan ciwo na hauka shi ma Annabi bai bar shi a baya ba. Gurare da dama, cikin munasabobi da dama, Annabi ya ba mu rigakafin da za mu riƙa amfani da shi domin kare kanmu daga fada cikin wannan darura. Ina mana albishir, mu samo biro da takarda, mu kasance cikin shiri, domin za mu faɗi wasu addu'o'i manya-manya guda biyu. Za mu iya ƙarawa da addu'a ta uku. Kowace daga cikin waɗannan addu'o'i da za mu ambata rigakafi ne daga faɗawa ga ciwo kowane iri, musamman ciwon hauka da wasu cututtuka makamantansa. Ya zo a cikin Sahihu Muslim daga hadithin Abdullahi Ibn Umar cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana neman tsarin Allah daga abu huɗu. Annabi ya kasance yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fuja'ati niqmatik wa jami'i sakhatik. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fuja'ati ni'matik wa jami'i sakhatik. Waɗannan kalmomi guda huɗu fassararsu shine: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Ya Allah, lallai ne ni ina neman tsarinka daga gushewar ni'imarka. Wa tahawuli afiyatik, da juyewar lafiyarka, ma'ana lafiya ko zaman lafiya su juye su koma cuta ko kuma rashin zaman lafiya. Wa fuja'ati niqmatik, da shammatar azabarka ta zo mini katsahan. Wa jami'i sakhatik, da kuma dukkan fushinka. Wannan addu'a ta haɗa dukkan sharri na duniya da sharri na lahira, ta nema maka ka nemi tsarin Allah daga gare su a cikin wannan addu'a. Kenan wannan addu'ar rashin yinta sakaci ne bayan mutum ya ji wannan tagomashi da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya baiwa al'ummarsa. Bari mu buɗa muku abin yadda za ku fahimta. Cewar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Ya Allah, ina neman tsarinka daga gushewar ni'imarka. Menene ni'ima? Ranka ni'ima ne, lafiyarka ni'ima ce, imaninka da Allah da ranar lahira, da kasancewarka kan aƙidar musulunci, aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, aƙidar Annabi da sahabbai, wannan ni'ima ce mai girman gaske. Zamanka lafiya ni'ima ce, matarka ni'ima ce, ‘ya'yanka ni'ima ce, dukiyarka ni'ima ce, komai da ka sani wanda zai zo ma na jin daɗi da farin ciki da walwala gaba ɗaya ni'ima ce. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ta same ku daga Allah ne. To sai Annabi ya koya maka ka ce: ya Allah, ina neman tsarin ka daga gushewar ni'imarka. Gushewar ni'ima shine Ubangiji ya ƙwace maka ita ba tare da ya baka abin da ya fita ba. In kuwa Allah ya karɓe wata ni'ima ya canja ma da abin da ya fita, ba a cewa wannan gushewar ni'ima. Amma a ƙwace ma ni'imar lafiya kuma ba a baka ƙara ma lafiyar da ta fita ba, a ƙwace ma ni'imar dukiya a wanzar da kai cikin talauci, a ƙwace ma ni'imar 'ya'ya a barka bakarare bayan da kana da 'ya'ya, a ƙwace maka ni'imar zaman lafiya a barka cikin tashin hankali. Wannan shine haƙiƙanin gushewar ni'ima. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: wa tahawuli afiyatika, da juyewar lafiyarka. Kalmar al'afiya a nan ta fi komawa zuwa ga me? Wato lafiya. Wannan lafiya ɗin ta haɗa da lafiyar gangar jiki, ta haɗa da kuma lafiyar halayya. Lafiyar gangar jiki shine me? Ka kuɓuta daga dukkan cututtuka waɗanda suke da alaƙa da gangar jiki, ko cututtuka da suke da alaƙa da hankali, ko cututtuka da suke da alaƙa da zuciya. Wannan shine. Sai kuma lafiyar halayya. Me ake nufi da lafiyar halayya? Zaman kalami lafiya ba tare da ainihin fadawa cikin rigingimu da tashin hankali ba. To ka Annabi ya saka ka nemi tsarin Allah daga wannan. Idan ka nemi tsarin Allah daga wannan, hauka ya shiga cikin jerin rashin lafiyar da ka nemi tsari da shi a cikin wannan addu'a. Sai ya ce wa fuja'ati ni'matik, da kuma shammatuwar azabarka ta zo, wato katsahan katsahan ɗin azabarka, wato azaba ta zo ba wata alama, katsahan, ba zato ba tsammani, sai kawai abu ya same ka sudden. To irin wannan Shine manzon Allah yake koya mana yadda za mu nemi tsari daga wannan mace wa me fuja'ati niqmati. Muna neman tsarin ka ya Allah daga shammata katsahan ɗin azabarka. Allah ka tsare mu daga irin wannan azaba. Yace wa jami'i sakhatik, da kuma dukkan fushinka. Fushin Allah in ya hau kan mutum ya taɓe, kamar da Allah ya ce wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. To cikin waɗannan 'yan kalmomi guda huɗu ne aka nemi tsari daga dukkan sharri na duniya da na lahira. Domin yana ɗaya daga gushewar ni'ima a ƙwace maka imani, yana ɗaya daga cikin shammatuwar azabar Allah, Allah ya jarrabe ka da mutuwa akan sabansa. Daga duniya ka canja daga zaman lafiya a duniya ka fada cikin azabar lahira bayan mutuwa. To saboda haka wajibi ne musulmi mai son ya zauna lafiya ya yawaita wannan addu'ar. Malamai suna cewa duk wanda ya lazamci wannan addu'ar zai wahala ka riƙa ganin shi cikin matsaloli na duniya. Haka a lahira insha Allahu ana fata zai rayuwa lami lafiya. Zan maimaita wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakhatik. Wannan su ne kalmomin da manzon Allah ya yi amfani da su wajen neman tsari daga sharri ga baki ɗaya. Addu'a ta biyu shine ya zo a cikin hadithin Anas ibn Malik radiyallahu anhu cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa sayyi'il asqam. Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, min al-barasi, daga kuturta, wal junun, da hauka, wal juzam, da dai kuturta. Sai dai bambanci tsakanin albaras da aljuzam. Shi albaras kuturta ce wacce ba ta fitar da ruwa, shi kuma aljuzam kuturta ce wacce take fitar da mugunya, take ɗoyi. Za a riƙa samun jikin mutum kuturta ce da duk ga ruwa nan na ƙuraje yana fita a jikinsa, subhanallah. To Annabi ya ce yana faɗin wannan addu'ar: Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa sayyi'il asqam. Allah, ina neman tsarinka daga kuturta da hauka da kuturta mai ruwan ƙurji, sannan kuma wa sayyi'il asqam, da mugayen cututtuka. Cikin wannan addu'a Annabi ya nemi tsari daga dukkan jinsin cututtuka waɗanda aka ambata da wanda ba ambata ba. An keɓance kuturta wacce ba ta ruwa da kuturta mai ruwa da hauka, an keɓance su da ambato saboda su ne mafi sharrin cututtuka waɗanda suke lazimtar ɗan adam. Cuta ce da za ta jefa ka cikin tashin hankali guda uku. Na farko, ƙyamatuwar cutar da take damun ka ne akan kanka, ga rashin lafiya baka da ita. Na biyu, al'umma za ta riƙa ƙyamatar ka. Na uku, ga tawaya ka samu wajen gudanar da mu'amalar ka ta rayuwa ta yau da kullum, hatta ibada baka da damar da zaka je masallaci, domin bai halatta ka riƙa shiga cikin jama'a da wannan ciwo ba. Kaga Annabi a cikin wannan hadisi bai ma ambaci makanta ko wani abu makamancin wannan ba, duk da yake akwai ruwayoyi da yawa da suka zo cewa Annabi ya nemi tsari daga albakam da asamam, wallahu a'lam. Almuhim, an ambaci hauka da kuturta saboda hatsarinsu. Hauka zai ƙwace maka hankalin da shi ne zaka bauta wa Allah, da shi ne zaka nemi dukkan wani salama ta duniya da ta lahira. Idan ka rasa hankali, ka sani cewa ka rasa kowace irin ni'ima, domin mahaukaci yana rayuwa ne ba a bisa doro na hankali ba. Mahaukaci yana iya cin kashi, yana iya shan fitsari, mahaukaci yana iya hawa kan bola ya kwanta, mahaukaci yana iya zuwa ya zakkewa uwar da ta haife shi, mahaukaci yana iya ɗaukar makami ya burmawa mutum. Wannan shine sha'anin hauka. Da zarar an ce hankali ya bar gangan jiki, ya bar ƙwaƙwalwa, to fa babu wani control a cikin gangan jiki. Mutum zai riƙa aiki ba tare da nufi ba, maganganun da zai faɗa bai san yana yi ba, ayyukan da yake aikatawa bai san yana aikatawa ba. Shi yasa aka ɗaukewa mahaukaci alƙalami har sai ya warke. Ya Allah, muna neman tsarin ka daga hauka, muna neman tsarin ka daga dukkan cututtuka. Waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su. Daga nan sai ce wa jami'i sakhatik, ina neman tsarinka daga dukkan fushinka. Don haka muna kwaɗaitar da al'umma a yawaita yin su. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa sayyi'il asqami. Allah Ubangiji ka kiyashe mu. Addu'a ta uku wacce na ce da yiwuwar mu faɗe ta shine mutum ya yawaita addu'a cewa Allah ka kare ni daga muguwar ƙaddara.
Ya tabbata cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya Sayyidina Husaini ya riƙa yawan cewa Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika min, yanda addu'a take shine: Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita. Wannan jumlar, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, Allah ka kare mu, ka kaɗe mana sharrin abin da ka kaddara. Babu shakka addu'a ce mai muhimmanci, yana da kyau a lazamce ta. Dukkan wanda ya lazamci addu'a ba zai taɓe ba, wanda ya sakaci da addu'a yana iya samun matsala. A ƙarshe abin da za mu ce shine wajibi ne mutane su dage da azkar na safe da na yamma, domin ko da a ce wani akwai matsalar jifa kamar yadda muka ambata, to ko da ba jifa, ai Allah yana iya ɗora ma ciwo a sanda ya so, amma su waɗannan azkar za su baka kariya daga magauta, za su baka kariya kuma ma daga cututtuka da dukkan wata matsala da zaka iya fuskanta a rayuwarka. Abu na ƙarshe da za mu ce shine, ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka ba wa wannan bawan Allah lafiya. Ya Ubangiji, ka yaye masa wannan ciwo da gaggawa. Ubangiji, ka dawo masa da lafiyarsa, innaka waliyu zalika wal qadiru alaihi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.